Farkon jawahir mauludi muna taruwa wane idi, ulama usi saki ba kaidi, shara usi tebo haddi, muna yin yabo madadi da shauƙantuwa a cikin Allah, cikin haihuwar manzan Allah. A yau mul muhabbatu wa shauki, haka za mu kwana cikin sauƙi, wasu na faɗi wasu taliki, wasu ko a rera siliki, ana shan yabo, ranar ana shan yabon manzan Allah. Washe gari a Tukuntawa ya ni cirmike ba mai kaguwa, salatai da bege su kowa, ba mai kishi balle yunwa, da mu za a yi, ya mu ma da mu za a raye zaman Allah. An zo gurin to ba shakka, an zo gurin to ba shakka, an zo gurin to ba shakka. A ranar ake babbar harka, mu jabo ado duka ɗauka, mu hau dokuna wasu kan taka, muna ambato, mu fito muna ambaton manzon Allah. Shafi ga wata wata rana ce da ba ta zuwa sai an dace, a cikin ta komai ya kasance, in na fahimta iyaka ce ran haihuwa, ita ce faran haihuwar manzon Allah. Haka za mu zaga gari jimla cikin kwalliyar mu kala da kala, muna ambatan manzon Allah, masoya su tare cikin daula, muna yin biki, fara sururi da murna dan Allah. Muna yin maraba da annabi ne da barka da sauka. Muna yin maraba da tasirin lumanar ma'aika. Muna yin maraba da zaɓaɓɓe mabuɗin nufinka. Muna yin maraba da wanzaccen da baya iyaka. Muna yin maraba da annabi sansane ƙaddarar mu. Muna yin maraba da shi ƙaunarsa ce lahirar mu. Muna yin maraba da wanda muka yi wa kyauta da ranmu. Muna yin maraba da wanda ya ɗauke duk nauyukanmu. Muna yin maraba da shi ramar halitta dukanta. Muna yin maraba da mai shayar da bayi da bauta. Muna yin maraba da al'ikililu mai rushe wauta. Muna yin maraba da almahadi ga sallamata.